Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya nan.
An samu ci gaba matuƙa, musamman ma a ɓangaren kiwon lafiya mataki na farko. Akwai manya-manyan ayyuka da aka yi wanda zan ce shekaru tun da aka yi jihar nan ba mu ga irin wannan lokaci ɗaya a ce an mai da hankali a irin waɗannan ayyuka ba. Abin da ke faruwa a da, kusan an fi ba da mahimmanci ga mataki na biyu ko mataki na uku na kiwon lafiya. Shi kiwon lafiya matakai-matakai ne: mataki na farko, na biyu, na uku. Kamar yadda ba da misali, yadda kake da primary school, secondary da kuma da tertiary. To idan ba a sami ginshiki na ilimi, ai shine primary ko? To haka shi ma wurin kiwon lafiya, primary health care shine abin da ake ce ma foundation, watakan ginshiki na kiwon lafiya. Kuma mu a wannan bangare akwai abin da muke ce ma, akwai preventive, watakan abubuwan da za su hana yaduwar cututtuka, kariya. Akwai health promotive, abin da ke inganta kiwon lafiya, da curative din, watakan yawwa. Sannan akwai rehabilitative kuma, wanda ya samu ta mai na kaso kuma a sai da za a yi. To shi wannan primary health care ya ƙunshi duka waɗannan. Kuma da zuwan His Excellency Malam Dikko Umar Radda, abu na farko da aka fara yi, sai abin da ya naɗa kwamiti, technical committee. Dama ya zo da blueprint ɗin shi, a je a yi abin da ake ce ma needs assessment, a gano menene matsalolin waɗannan ɓangare duka, da na ɓangare mataki na farko da mataki na biyu da kuma mataki na uku. Shi kusan federal government take, shine kamar Federal Teaching Hospital. A gano da matsalolinsu da kuma manyan makarantu na kiwon lafiya. To based on that ne, shine abu na farko da aka yi, aka fito da matsalolin da ake da su da kuma yadda za a yi a magance su. To sai wannan gwamnati ta yi tunani, ta ce abin da ya kamata a yi, akwai abin da ake ce ma one functional PHC per ward, watakan kowane mazaɓa, ward ward, ya zamana akwai asibiti. Za mu mai da shi level 2 PHC. Akwai mataki-mataki shi ma na ƙananan asibitoci: akwai level 1, akwai level 2, level 3. Level 1 shine ƙananan shaka tafi, shine kamar irin su dispensary ɗin nan ko health post. To ake son kowane, muna da ward 361. His Excellency ya sha alwashin cewa insha Allahu tenure ɗin shi ta farko, kafin ya gama, duka asibitocin nan 361 za a mai da su functional, watakan za su zama suna aiki in terms of infrastructure, watakan gine-ginen asibiti, equipment, kayan aiki, human resource, ma'aikata, water, ruwa, water supply, ruwa kenan, da kuma ambulance, domin idan an sami bukata a yi referral to the next level. To sai muka ga kamar lokacin abin da ɗan wahala, amma cikin ikon Allah daga lokacin zuwa yanzu sai gashi tashi na farko sai da aka ba da asibiti, gyaran kwangilan asibiti 102, watakan kowane local government an ɗauki asibiti guda uku kenan. Aka zauna da masu ruwa da tsaki, aka zaɓi asibitocin nan. Kowane asibiti in bai da fencing, aka yi fencing ɗin shi, aka zagaye, aka yi gidan ma'aikata, aka yi gidan wanda za su rika kwana, ungozoma, watakan midwife. Aka ba da equipment, aka gyara, aka sa ruwa, aka sa irin solar ɗin nan. An yi guda 102 dukkan kowace ƙaramar hukuma, yawwa, domin a tabbatar da asibitocin nan za su yi operating 24 hours a day.
Bayan da wannan kuma, sannan aka ƙara guda 34 su ma wanda right now it's ongoing. Kaga an samu 146 kenan. Bayan da haka kuma akwai wani shiri na haɗaka tsakanin jihar Katsina da federal government, wanda abin da ake ce ma Basic Healthcare Provision Fund. Aka ƙara inganta asibitoci guda 22. Kana da 146 ga 22 ya baka 100, to 168. Yanzu haka abinda wannan gwamnati take kuma, kamar yadda na ce maka, scope of work din za a gyara shi, a inganta shi, a sa kayan aiki, gidan ma'aikata, a ba da ambulance, sannan a yi wannan bangare ɗaya kenan wanda wannan gwamnatin ta ɗauka kenan na ingantawa. Akwai wani shiri da muke yi na Global Alliance Gavi. An ɗauki ma'aikata 438. Mun yi signing yarjejeniya zuwa shekarar da ta wuce, gwamnati za ta ci gaba da biyan kudaden ayyukan da suke. To wannan gwamnatin shi ma ta yi wannan hoɓɓasa. Ma'aikatan nan guda 438 yanzu suna an ci gaba da biyan su kudaden allowances da ake basu domin su ci gaba, kuma dukkan da spread a cikin ƙananan hukumomi 34 suna aiki. Muna da an raba mashin mashin haka, motorcycle guda 361 domin a inganta kiwon lafiya. Mun san ayyukanmu a cikin lungu-lungu da sako-sako ne, so kowane ward, kowane karamar hukuma an ba da babur domin a je, saboda ka san muna da asibiti 1636 waɗanda suke ba da alluran rigakafi na yau da kullum. Saboda haka akwai kowane ward akwai babban asibiti wanda ake ce ma apex facility. To nan ake gwamnati ta tanaji irin solar, abinda ake ce ma SDD, na'ura mai sanyawa kamar fridge kenan. To nan ake aje vaccine ɗinmu. Ƙananan asibitoci ran da za su yi aiki sai su zo su ɗauka, in sun gama sai su maido. To saboda inganta wannan aikin sai aka tanaji wa'annan babura aka raba. In fact, His Excellency shi ya zo a nan ofishin namu ya ƙaddamar da shi. Bayan da haka mun san cewa muna da matsala ta tamowa. To gwamnati da hawanta zuwa yanzu, gwamnati ta ba da, ta kashe kuɗi miliyan 504, ta ba hukumar UNICEF abinda ake ce ma matching fund. In ka ba da ₦1, in ba da ₦1. To abinda wannan gwamnati ta yi kenan. An ba da shekarar da 2023 an ba da miliyan 200, 2024 kuma an ba da miliyan 304. Banda kuma duk wata akwai ƙananan hukumomi guda 14 da suke ba da 250,000 kowace ƙaramar hukuma domin a tabbatar da wannan aiki da ake na yaƙi da yunwa ɗin, malnutrition ko tamowa. Sannan kuma kamar akwai abin da ake ce ma outreach. Duk inda muke da asibiti, to al'umman da suke sama da kilomita 2 daga wannan asibiti, ma'aikatanmu suna fita su je su ba da, su je a yi allurar rigakafi da kuma abin da ake ce ma medical outreach, domin a tabbatar da cewa saboda nisa, saboda ba ko ina ba ne ke da wannan za su iya zuwa. To ana fita asibiti 1636 suna fita su je su yi outreach, kuma ana biyan ma'aikatan nan ɗan kuɗin da za su yi transport da su tafi, ₦2,500 duk sati. Kaga kowane asibiti ana ba ta 10,000 kenan a wata. Yawa, 10,000 a wata. Za ka ce to ai 10,000 ba wani abu ba ne. To kai 10,000 so 1636, kaga ana sama da miliyan 16 kenan Domin duk a inganta kiwon lafiya. In na matsa, muna da wasu ɓangaren abin da ake ce ma Basic Healthcare Provision Fund, kamar asusu ne tsakanin jiha da tarayya. Duk bayan wata 3 ana ba asibitoci, su waɗannan asibitoci, kowane ward an ɗauki asibiti ɗaya, ana ba ta naira 301,750. Idan aka ba su, su za su zauna, hukumar asibiti da abin da ake cewa Ward Development Committee, sai su zauna su ce menene matsalar mu, kila magani ne, kila kuma can yana yawa, ko wani abu na buƙata. An buɗe mu kowane asibiti account ɗinta, signatory kuma wanda zai sa hannu a fidda kuɗi da in charge na asibiti da kuma shugaban chairman na Ward Development Committee. Wannan ɓangaren kenan. An ba da cikin wannan lokacin da gwamnati take nan, an ba asibitoci miliyoyin kuɗi, saboda 361 in ka buga da yawan kuɗin da ake ba da kowane wata 3, yanzu ma za a inganta wannan abun. In ka zo ɓangaren abin da ake ce ma free Medicare, ba da magunguna, to shi ma kusan da hawan wannan gwamnati zuwa yanzu an sayi maganin da aka ba da kyauta. Shekarar da ta wuce 2024 an sayi na 125 miliyan, miliyan 125, an rarraba dukkan kowane karamar hukuma. Muna da abin da comprehensive health center. Sannan cikin garin Katsina akwai four corner clinics: Ƙofar Guga, Ƙofar Marusa, Ƙofar Ƙaura da Ƙofar Sauri. Shi ma an raba an ba da. Sannan muna da abin da ake ce ma drug revolving fund. Mun ba da kwamfutoci domin inganta kiwon lafiya. Sannan akwai asibitocinmu, wannan shiri wanda muke haɗaka da mu da hukuma ta KACHMA, suna da isassun kuɗaɗe su zauna sun tara reserve fund ɗinsu, in sun yi aiki abin da ya rage rara. Ina tabbatar maka akwai asibitoci ƙanana sama da guda 10 sun sayi ambulance, sun sayi scanning machine, sun sayi kayan haihuwa, abubuwa da yawa sun yi domin a inganta kiwon lafiya. An raba kwamfutoci ga ma'aikatanmu na M&E. Sannan da abubuwan gasanan, in na ce maka babu lokaci, wannan ina ɗan baka highlight ne kaɗan daga cikin abubuwa. Sannan kuma zuwan wannan gwamnati mun ba da horon ma'aikata sama da 5,000, an musu horo, horo kuma na kusan kwana 10. Ka san ba ƙaramin horo ba ne domin a inganta kiwon lafiya.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Koya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah hakika dole mu Allah subhanahu wataala godiya da ya albarkaci jihar Katsina ya kawo mata Malam Dikko Umar da Allah shi kare da a gare shi a matsayin shugabanta kuma jagoranta a jihar nan. Ba don wani abu ba, already duk inda na zauna ina faɗa mutane cewa abin da ya shahi al'umma, kalma biyu ba ka taɓa jin ta daga bakin Malam Dikko Umar da in ban iya ko na gaji. A nan muka tashi muka tafi da safe da Malam Dikko Umar da ƙarfe 8 saura muka bar gidan shi. Muka tafi har muka kai mun zaga lokacin mun ta kai 11, har sai da muka kai iyaka da Kafur ran da muka yi kwamishinan asibitin su na karamar hukuma wanda aka mai General Hospital, wanda tun da muka tafi Malam Dikko Umar da ba inda ya tsaya ce huta. Mu kamar da ke da yara da jini a jaka, amma mukan tsaya cikin mota lokacin an je mu hituwa sai mun huta. Amma ina ga maka duk inda aka tafi Malam Dikko Umar da yake shi sojan da Allah ya kawo cikin mulkin horar hula, so ba inda ya tsaya huta. Da haka za ga cewa dukkanin mutanen da yake aiki da su babu inda za ga ya kawo rago a cikin hidimar shi. Dai za ka ga ya kawo ka, za ka kama shi aiki, sai tabbatar cewa kana da kazar kazar kuma za ka yi abu cikin lokaci ba tare ka ɓata lokaci ba. Hakan ne yasa ka gani wurin ganin ƙoƙarin Malam Dikko Umar ɗaya gyara asibiti cin jihar nan kuma ya gyara ɓangaren lahiya. Kaga cewa daidai wannan gidajen da Honorable ya faɗa cewa za a gina ko kuma ana gina su, wanda za a yi su a gundumomi guda 361 muke da su a jihar nan. Kowace Malam Dikko Umar ɗaya ba da damar cewa ya ba da approval na aje a haɗa mata solar light, hasken solar mai hasken wuta mai amfani da hasken rana, ma'ana solar wacce zai zama da a ce akwai aiki 24 hour, babu a ce yanzu dare yayi babu wuta ko an ɗauke wuta. A da wuraren malaman da ko ina za a haɗa mai solar domin a samu wadataccen haske, domin su kansu samu conducive environment, a ce wuri ne wanda za su zauna su samu natsuwa su yi aiki yadda ya kamata. Don haka su ci gaba da gwamnati ta mu addu'a. Allah kar ka bar Malam Dikko Umar da bayan shi dabara shi. Allah, yanda ka saba shiga cikin hudodin Malam Dikko Umar, Allah ka iya mashi. Allah ka ƙara Faɗaɗa zuciyar shi, ka ƙara faɗaɗa ƙirjin shi domin ya ƙara kawo ma jihar Katsina ci gaba.
Kayi mun